A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatun littafi na Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta. Ni kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku shi daga nan tashar Nagudu TV. Idan kuma kuna biye da mu, mun tsaya ne a kashi na 5 na karatun, yanzu kuma kashi na 6 na shirin zai ɗora.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Ko da gari ya waye, Abiya ba ta da kuɗin mota da zai kawo ta hoto da gidan uwar ɗakin ta uwar yara. Tunda take bata taɓa tambayar mijinta kuɗi ba a tsawon shekara ɗaya da suka yi na auren su. Bayan ta yi wanka ta shirya da safe, sai ta shiga ɗakinsa ta tarar yana bacci, nan kuwa ta tashe shi. Farkawar da ya yi sai ya ganta tsaye a kansa, nan ya ce da ita, "Ke, ina wasa da ke ne? Me kike har yanzu baki bar min gidana ba? Ko gidan ubanki ne?" Nan cikin ƙasa ƙasa da kai tace da shi, "Don Allah kai haƙuri, ka taimaka min da kuɗin mota." "Ashe ma ni ne uban naki," in ji Almakashi. "Ba kya bi na bashin kwandala, kuma yanzu yanzu nake son ki fice min a gida. Idan kuma kika fita da wani abin da ba a kawo ki da shi ba, to wallahi zan bi ki har gaban uwar taki in ci muku mutunci tare da ita." Abiya bata ce da shi komai ba, ta fito da sauri gudun kada ya doke ta. Tunda Hajiya ta bawa ta ji sallamar Abiya a gidanta kuma da sassafe, ta san ba lafiya ba, amma duk da haka sai ta tambayi Abiya tana mai cewa, "Lafiya kuwa na ganki da sassafe haka?" Abiya ta ce, "Mama, ki bani kuɗin mai mashin, yana jira na a waje." Daga nan Hajiya ta bawa ta san ƙurunƙus, ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Bayan ta sallami mai mashin, sannan ta dawo ciki ta sanar da Hajiyarta duk abin da ya faru tsakaninta da mijin nata. Uwar yara ta ce, "Jiya da daddare mijinki ya zo gidan nan da wannan maganar da kika zo min da ita. Kuma wallahi Abiya, na sanar da shi iya gaskiya ta, babu ƙarya game da abin da na sani. To amma ban san yadda ya ɗauki zancen ba har ya kai ga sakin ki haka. Ko dai akwai wani laifin da kika yi masa shi yasa ya bullo da wannan maganar?" Abiya ta yi murmushi, domin kuwa duk wanda ya santa bai taɓa ganin fushinta ba, ko da kuwa an zalunce ta ne. Haka Allah ya halicce ta, kullum tana cikin fara'a da kuma raha. Nan ta ce da uwar yara, "Wallahi mama, ban masa komai ba banda wannan maganar." Hajiya ta bawa sai ta ga Abiya na kuka, abinda bata taɓa gani ba tun da suke. Ganin haka tausayinta ya kama ta, ta rungumo ta jikinta, sannan ta ce da ita, "Abiya, ki yi haƙuri, kuma ina son ki gane cewa ba wai iyayenki ne mutanen banza ba. Matar da ta kawo min ki ta tsohuwar karuwa ce, tana nan wata bafulla tana hana gamba, muna kiranta da suna Hare. Wallahi Abiya, ban san daga ina ta samo ki ba, amma ranar da ta kawo ki cikin gidan nan ta ce mana wai ke marainiya ce. Iyayenki 'yan asalin ƙasar Kamaru ne. Kuma tun daga wannan lokacin ba mu ƙara jin ɗuriyar ta ba, kimanin shekaru 8 kenan da aukuwar hakan." Abiya wacce ke kwance jikin Hajiya ta bawa kanta na kan cinyarta, kunnuwanta buɗe tana jin tarihinta. Hajiya ta bawa ta ci gaba da bata labari tana mai cewa, "Matar da ta kawo ki ce ta janyo miki wannan zargi saboda halin da aka santa da shi. Kusan duk lokacin da ta zo Kano a nan take yada zango, wani lokacin ta ce tana Ashaka, wani lokacin kuma ta ce tana cikin birni." Abiya ta ɗago kanta ta dubi Hajiya ta bawa sannan ta ce, "Mama, to su waye suka ɗauko ni daga gidan Anti Aziza?" Da jin wannan tambayar sai jikin Hajiya ta bawa yayi sanyi, sannan ta ce da Abiya, "Gaskiya babu wata dangantaka tsakaninki da su, yarana ne da ke zaune a gandun albasa. Na tura su su ɗauko min ke ne kawai don na yi sha'awa da kuma shawarar aurar da ke. Kuma alhamdulillahi kin bani haɗin kai 100%." Abiya ta share hawayenta, ta tashi ta ɗauki tsintsiya ta fara share tsakar gida har zuwa zaure. Ta samu kimanin sati 2 ba ta zuwa ko'ina, kullum sai dai ta yi wanka ta kwanta bayan ta gama shara. Ba ta ko sha'awar fitowa tsakar gida saboda tsangwama da habaicin da ake mata. Ko da ƙarshen wata ya yi, Abiya ba ta ga al'adarta ba, sai ta sanar da Hajiyarta cewa tana da ciki. Hajiya ta bawa ta yi murna sosai da jin wannan labari. Washe gari kuwa Hajiya ta bawa ta aikawa da Almakashi labarin cikin Abiya. Ko da ya ji haka sai ya ce allambaran cikin ba nasa ba ne, tun war Hajiya ta bawa ta nemi wanda ya yi wa 'yarta ciki. Sanin hali irin na Almakashi ya sa uwar yara ta yi shiru da bakinta, ta lallaɓa Abiya da cewa mijinta ya ce zai ɗau nauyin cikin. Abiya wacce ta bawa shekaru 15 baya ta yi murna da ɗaukar cikin nata. Amma tunanin Hajiya ta bawa kuwa shine tunda cikin Abiya ya zama na rigima, gwara tun wuri a zub da shi da allurai da magunguna kawai a huta kafin jama'ar gari da na gida su sani, tunda cikin ba shi da wanda zai yanka masa ragon suna. Ba don komai Hajiya ta bawa ta ɗauki wannan mataki ba sai don kada ta bari maganar cikin Abiya ta fita. Idan ta bari maganar ta fita, To kuwa abin nema ya samu, wai matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Ma'ana, zargin da jama'a suke yi na cewa Abiya shegiya ce zai tabbata gaskiya, wato shegiya ita ma ta yi cikin shege. Ranar wata Alhamis, misalin ƙarfe 9:30 na safe, Hajiya ta bawa ta nemi wayar wani mutum da suka saba harkar magani da shi mai suna Ɗantani, wani mazaunin kemis ne a unguwarsu. Yana allura kuma ya san ire-iren magungunan da ake amfani da su don zub da ciki. Da ya gama sauraron buƙatar Hajiya ta bawa cikin wayarsa, nan da nan ya haɗo komai ya nufi Hotoro akan mashin ɗinsa. Uwar yara kuwa ta sanar da Abiya cewa akwai allurai da magunguna da mijinta ya turo wani likita ya zo ya yi mata. Amfanin su kuwa shine kare ciki daga dukkan wata matsala da zai fuskanta. Abiya na zaune a falo, Ɗantani ya sauko mata allurai tare da bata magunguna. Bayan kwana 2 Abiya ta kamu da rashin lafiya na zazzaɓi da ciwon kai, kwananta 3 ba ta jin daɗin jikinta. Da ta fara samun sauƙi sai zuciyar Hajiya ta bawa ta yi fara tas saboda alamun cikin Abiya ya zube. Ƙarshen wata, uwar yara ta shirya tafiya zuwa ƙasar Nijar don gudanar da sana'arta ta fataucin yara. Duk abin da yake gudana a gidan Hajiya ta bawa, Abiya ta sa ido tana ganin komai da ke wakana da kuma yadda wakilan uwar yara ke sarrafa yara kamar manomi a cikin gonarsa. Abiya ta ga yadda ake zuwa neman yara da kuma yadda ake fita da su zuwa gidajen da za su yi bauta. Ga kuma masu karɓan albashi da ake kawowa daga gidaje daban-daban suna rubutawa a takarda. Wannan ya fara tunawa Abiya lokacin da Hajiya Aziza ta nemi 'yar aiki inda suka tafi tare da ita Abuja. Wata ɗaya da tafiyar Hajiya ta bawa, amma har yanzu shiru ba labarinta. Wannan ya sa Abiya ta fahimci abubuwa da dama cikin wannan mummunar sana'a, domin tana ɗaya daga cikin masu kulawa da harkar da ta shafi karɓar kuɗi a matsayinta ta 'yar Hajiya. Bayan wani lokaci Hajiya ta bawa ta dawo daga tafiya tare da yaranta guda tara, dukkaninsu yara mata. Wasu daga cikinsu ba su fi shekara 6 zuwa 7 ba. ‘Ya'ya ne dai waɗanda aka saci jiki aka raba su da iyayensu ko danginsu. Mafi yawancin yaran marayu ne, galibinsu marasa gata. Ba a jima ba Hajiya ta bawa ta yi shawarar buɗewa Abiya gidan abinci a bakin tasha. Ko da ta shawarce ta, sai ta ce, "Mama, gaskiya ina da ciki, ba na son aikin wahala a yanzu." Gumi ya karyo wa Hajiya ta bawa jin maganar ciki, amma sai ta wayance da cewa, "Kin ga zaman ki haka bana jin daɗin sa, ya kamata a ce kina yin wani abu da zai riƙa taimaka miki ko?" Abiya ta ce, "To mama, ki kai ni wurin koyon ɗinki mana." "Ɗinki? Wani irin ɗinki kuma?" "Kayan sawa na mata da kuma saƙa mana," in ji Abiya. Hajiya ta bawa ta ce, "Haba Abiya, haba Abiya, ke da baki da kowa a ina za ki samu wannan aikin?" Abiya ta ɗago kyakkyawar fuskar ta tare da cewa Hajiya ta bawa, "Mama, ki nema min ko a gidan ƙawarki Anti Sisi, saboda ranar nan da kika aike ni na tarar da su suna yin saƙa." Hajiya ta bawa ta ce, "To zan yi mata magana, amma gidanta yayi nisa sosai, can fa unguwar Badawa ne, sai dai za ki rinka kwana a wurinta." Anti Sisi wata bayarabiya ce da suka jima suna hulɗa da uwar yara, tana zaune ne a unguwar Badawa kuma 'yar kasuwa ce ta gaske. Tana da mijinta da kuma 'ya'yanta maza da mata, daga cikinsu akwai Munirat da ƙaninta Abdulwasiyu. Hajiya ta bawa ta yi matuƙar mamakin rashin zubewar cikin Abiya duk da allurai da magunguna da ta sha a wurin ɗanta ne. Don haka abin ke damunta sosai, da shi take kwana kuma da shi take tashi. Wata rana da safe, Hajiya ta bawa ta aiki Abiya gidan Anti Sisi saboda maganar fara zuwa koyon ɗinki da kuma saƙa. Da fitar ta sai Hajiya ta bawa ta nemi wayar ɗanta ne inda ta sanar da shi cewa cikin Abiya fa na nan daram bai zube ba. Nan ɗanta ne ya ce da ita, "Idan haka ne kuwa ina ganin cikin ya fi ƙarfin wata 2 kamar yadda dai kika mun bayani. Ina ganin dole sai mun kai ta ga almakashi." Hajiya ta bawa ta ce da shi, "Haba ɗanta ne, me ya kawo maganar mijinta kuma? Shi da ya ce babu ruwansa kuma ba shi da alhaki da cikin." "Hajiya, ba mijinta nake nufi ba," in ji ɗanta ne. "Ina nufin sai ta kai ga almakashi irin na likita don ko cikin ya fi ƙarfin allura ko magani." Hajiya ta bawa ta tsorata don jin bayanin ɗanta ne saboda ta san hatsarin da ke tattare a cikinsa, ma'ana ƙila wakala ne ko a mutu ko a rayu. Wannan ya sa ta ce da shi, "Kaga, zan neme ka zuwa jibi don mu ga abin da ya dace a yi." Suka yi sallama ta kashe wayarta. Abiya na gidan Anti Sisi tana kallon wasu mata na saƙar inji. Ta nutsu wajen ganin yadda suke aiwatar da komai. Nan take ta tuno da gidan Hajiya Lubabatu. Hakanan ranar da ɗanta ne suka yi alkawari da uwar yara cewa zai zo gidanta don su fahimci juna tare da maganar cikin Abiya, uwar yara ta ƙara tura ta gidan Anti Sisi. Suna cikin falo yayin da suke tattaunawa. Ɗantani ya duba Hajiya ta bawa ya ce da ita, "Gaskiya Hajiya kin yi sake da cikin yarinyar nan. Da tun wuri kin sanar da ni cewa ya fi wata 2, Ai da na san ta inda zan bullo masa. To menene abin yi? Uwar yara ta tambaya. Ɗantani ya ce da ita, akwai wani abokina da harkar sani, yana aiki da asibiti. 20,000 kawai za a bashi ya cire mata shi daga jikinta gaba ɗaya. Hajiya ta Bawa ta ce, to yaya lafiyar 'yar tawa kuma? Ɗantani ya yi murmushi tare da so saka yana cewa, yadda kika san mai jin ba haya ne da ya fito daga bayan gida. Ta ce, to yaushe za a yi wannan aikin? Don ba na son ya ɗau lokaci gaskiya. Cikin nata ya fara bayyana ne? Ɗantani ya tambaya. Hajiya ta Bawa ta ce, babu alamarsa a yanzu, domin ka san Abiya zabgegiyar yarinya ce, tana da tsayi, ga ta kakkaura, haɗe da kuma tsarin diri mai kyau, shi yasa cikin nata ya ɓuya. Suka yanke shawarar yi mata aiki ba tare da sun shawarce ta ba, inda har suka tsayar da ranar da za a yi mata wannan ta'asar. Babu wani wanda zai kare Abiya daga wannan sharri sai mahaliccinta, sarkin da ya halicci rana da wata, kuma shi ke ciyar da 'yar kaza da ba ta da nono.
Sarki Allah, ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Arrahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
Da dare, Abiya na kwance a ɗaki tana nazarin maganar da Hajiyarta ta sanar da ita cewa ta shirya gobe da safe wani yaron mijinta zai zo ya kai ta wurin awo don gano lafiyarta da kuma abin da take ɗauke da shi. Washe gari kuwa haka aka yi, misalin ƙarfe 7:30 na safe, Ɗantani ya zo ɗaukar Abiya bisa mashin kamar yadda suka shirya. Bai tsaya ko ina ba sai wani gidan da ke ɓoye a wani lungu. Ya shiga da ita cikin wani ɗaki suka zauna kan kujera, ya ce da ita, bari mu saurara, likita yana zuwa. Babu wata alamar da ta nuna Abiya wannan gidan asibiti ne, tun shigowarsu bata ga kowa ba, kuma ba alamar likita ko nurse, ballantana kayan aikinsu. Amma bata ce komai ba, tana son ta ga gudun ruwan Ɗantani dai kawai. Misalin ƙarfe 8:15 sai ga wani ƙaton mutum sanye cikin kayan likita da wani ƙaramin akwati a hannunsa. Bayan sun gaisa, Ɗantani ya ce da shi, likita, kayi latti yau fa. Nan likitan yake ce da shi, babu wani latti, yanzun nan zan gama aiki na kamun 8:30 in wuce ofis. Likita ya dube ta sannan ya tambaye ta, ‘yan mata, yaya sunanki? Abiya ta ce da shi, Abiya. Shekarunki nawa? Ni ma ban sani ba, Abiya ta amsa masa. Nan ya umarce ta da ta biyo shi cikin wani ɗaki, da shigarsu kuwa sai ya ce da ita, bismillah, ki kwanta kan wannan gadon. Abiya ta zauna ba tare da kwanciya ba yayin da ta ga ya fara fitowa da kayan aikinsa. Likita, ina da wasu matsaloli ne a tattare da ni da nake son tambayar ka, in ji Abiya. Nan ya ce da ita, sanin matsalar ki ce ta kawo ni nan. Da jin haka Abiya ta miƙe daga zaune cikin mamakin magana da likitan ya furta, nan ta ce da shi, to ni ban amince ka yi min ko da allura ba ba tare da ka saurari matsalata ba. Da likita ya ga Abiya da gaske take, sai ya fito daga ɗakin tare da sanar da Ɗantani cewa yarinya ta ƙi amincewa a yi mata komai, kuma ni gaskiya bana son na yi latti a wurin aiki, don haka ku nemi wani ya yi mata ba da ni ba. Likita dai ya fahimci Abiya bata ma san me ake shirin yi mata ba, shi yasa ya zare hannunsa kada wani tsautsayi ya faru hukuma ta kama shi da laifin kisa. Ɗantani ya shigo ɗaki ya tadda ita zaune, sai ya zauna gefenta ya ce, ai da kin bar shi yayi aikinsa, me yasa kika ki amincewa? Wani irin aiki? Yayin da Abiya ta dubi Ɗantani tare da tambayarsa, kina nufin wai baki san abin da ya kawo mu nan bane? In ji Ɗantani. Abiya ta yi shiru bata bashi amsa ba, cikin fushi ya ɗauko ta ya dawo da ita ƙofar gidan Hajiya ta Bawa, inda ya juya da mashin ba tare da ko gidan ya shiga ba. Da shigar ta Hajiya ta Bawa ta tambaye ta ko me ya faru? Nan ta ce da ita, mama, ba asibiti muka je ba, wani gida fa ya kai ni. Subhanallahi, in ji uwar yara. A garin yaya? Abiya ta bata labarin duk abin da ya faru. Nan take Hajiya ta Bawa ko ta baiwa Abiya rashin gaskiya, wai bai kamata ta yi musu da likita ba, don ya fi ta sanin aikinsa. Mama, ni ban yi masa musu ba, kawai na ce da shi ina da matsala kuma ina son in tambaye shi, shine yake bani damar tambaya, ni ko nace ban yarda ya yi min komai ba. To, washe gari da safe kuwa Hajiya ta Bawa ta nemi wayar Ɗantani don jin ta bakinsa. Hello, Ɗantani, yaya gida, ya aiki? Ɗantani ya ce, lafiya ƙalau. Hajiya ta Bawa ta ci gaba da cewa, Ɗantani, wai me ya faru ne? Ba ka yi min bayanin komai ba. Nan ya ce da ita, gaskiya Hajiya, ki nemo ni yayi wannan aikin saboda raina ya yi matuƙar ɓaci. Yaya za a yi ki haɗa da yarinyar da baki sanar da ita abin da muka je yi ba? Ma'ana bata san cewa za a zub da cikinta ba. Ai ya kamata a ce kin sanar da ita tun wuri, ta san da saninta, kamun likita ya je gare ta. Hajiya ta Bawa ta kashe wayarta don tsananin ɓacin rai. Da daddare uwar yara ta aiko a nemo Almakashi mijin Abiya. Aka yi sa'a ko yana gida, amma sai ya ce da ɗan aiken, lafiya take nema na, in ji dai ba maganar ciki ba.
Sai matar da Hajiya ta Bawa ta aiko ta ce da shi, "Ni ma ban sani ba, kawai dai ta ce don Allah ka zo, tana neman ka." Almakashi ya taho da ita a gaban motarsa har ƙofar gidan Hajiya ta Bawa. Ya shigo yana huci kamar macijin da zai kai sara. Da ganinsa Abiya ta miƙe tana murmushi, ji take ya zo duba ta ne. Ya wuce gaban uwar yara tare da cewa, "Gani, lafiya kike nema na?" Nan ta ce da shi, "Na kira ka ne don ina son ka sanar da matarka abin da ka faɗa da bakinka." Almakashi ya yi dariyar mugunta sannan ya ce, "Ashe ma baki cika tsohuwar karuwa ba, tunda kin kasa faɗa wa jaririyar karuwa saƙona." Abiya ta firgita da jin wannan kalaman na Almakashi. Uwar yara ta ce da shi, "To ƙaramin ɗan bariki, tunda kai ma ka kasa sanar da ita, bari in sanar da ita a gaban naka." Ta juya ta duba Abiya wacce ke cikin tashin hankali ta ce da ita, "Abiya, wannan mijin naki ba ɗan goyo da zani ba ne, don kuwa ya ce wai ba shi da alhakin cikinki." Abiya ta ji kamar an soka mata mashi, ba ta san lokacin da ta shiga ɗaki da sauri ba tana kuka. Da ƙyar yaran Hajiya ta Bawa suka bawa Almakashi haƙuri, sannan ya fita yana ta zage-zage. Washe gari da safe Hajiya ta Bawa ta zaunar da Abiya a cikin ɗaki ba kowa, inda ta fara da cewa, "Ina son ki buɗe kunnuwanki ki saurari abin da zan gaya miki. Kin dai ji da kunnenki abin da muka yi da shi jiya ko? To ni shawara ta ita ce, tun da wannan cikin ya zama na rigima, gwara ki rabu da shi kafin ya bayyana. Idan kin bi shawara ta, falillahi alhamdu, idan kuma kin ki bi, ni kan na cire hannuna a wannan maganar, saboda ciki dai a jikinki yake, babu ruwana." Kalaman Hajiya ta Bawa suka fahimtar da Abiya cewa ashe uwar yara ta yi nufin zubar da cikinta ne lokacin da ta haɗa ta da ɗanta ne. Ba da jimawa ba gulmace-gulmace suka fara yawo cewa Abiya ta yi cikin shege, duk inda ta shiga ana nuna ta da baki ko da yatsa tare da cewa, "Kun ganta nan 'yar karuwa, ita ma ta yi cikin shege." Wasu kuma na cewa, "Gado ba karambani ba." Da abin ya fara yawa har ya zamto yara mata sa'anninta da na ƙasa da ita sun fara tare ta suna tsokanar ta da yin habaici, duk da bata kula kowa, sai dai in bayan ta dawo gida ta shiga ɗaki ta yi kuka mai isar ta. Wata rana Abiya na kwance a ɗaki, hajiyarta ta je unguwa, sai ta shiga kogin tunani, inda take tuna irin ƙalubalen da ke gabanta na cin zarafin da take fuskanta. Abin duniya ya dame ta da takaici na rayuwar da take ciki. Nan da nan ta tuno da uwar ɗakin ta Hajiya Aziza tare da kuma hanyoyin da za ta bi don su haɗu. Ba kuma komai ya sa ta wannan tunani ba sai don ta shiga wata rayuwa ta kunci wadda kuma ke tsananin buƙatar taimako. Cikin kwalla ta tashi ta danno durowa, inda ta fito da wata ƙatuwar takarda wacce ke ɗauke da lambobin waya na jama'a da dama waɗanda Hajiya ta Bawa ke hulɗa da su. Tana dubawa a hankali har ta iso sunan Hajiya Aziza, inda ta ƙara dubawa da kyau ta ga lallai namban Anti Aziza ce. Don haka ta ɗauko biro da takarda ta kwafa, kuma ta ƙudiri niyyar sanar da ita halin da take ciki. Da yamma ta fito cefane kamar yadda ta saba kullum, kan hanyarta ta zuwa gida ne ta ga wajen da ake buga waya na kuɗi, sai ta ƙaraso ta ce, "Don Allah malam, a buga min wannan layin." Abiya ta miƙa wata ƙaramar takardar da ke hannunta wacce kuma ke ɗauke da namban Hajiya Aziza. Ko da mutumin ya buga, sai ya ji amsa cikin harshen Turanci ana cewa, "The number you are calling is not available at the moment. Please try again later." Wato ma'ana shine wannan layin da ake kira a rufe yake, sai dai wani lokaci a ƙara gwadawa. Mai buga wayar ya juyo ya sanar da ita cewa lambar a rufe take. Nan take Abiya ta tuno da uwar ɗakinta a ɓangaren ɗinki, wato Hajiya Lubabatu ita ma, sai dai kash, ba ta da lambar wayarta. Abiya wacce ke zumuɗin jin muryar Anti Aziza ta karɓi takardar ta yi gaba. Bayan kwana 2 haka dai Abiya ta ƙara dawowa, kuma aka ƙara sanar da ita layin Anti Azizan dai a rufe yake. Sai da ta koma gida ta fara tunanin to ko dai Anti Aziza ta canza layin waya ne. Abiya ya ce mai kunya, shi yasa take da takaicin sharrin da ke kanta. Na farko ana zargin ita shegiya ce, ga wata sabuwar magana kuma da ta ɓullo na cewa ita ma ta yi cikin shege. Wannan ya sanya ta cikin mawuyacin hali wanda ba ta taɓa gani ba a rayuwarta, domin ba ta iya barci a dalilin matuƙar damuwar da ta tsinci kanta a yanzu, inda suke mata kallon karuwa 'yar karuwa. Kullum tunaninta shine wace hanya za ta bi don ta wanke kanta daga wannan zargin. Shi yasa take da burin sanar da Anti Aziza halin da take ciki ko za ta samu ɗauki daga wurinta. Ranar wata Laraba da safe a ɗaki, Hajiya ta Bawa ta ce da Abiya, "Da alamun har yanzu baki fahimci abin da nake nufi ba, idan har kin amince za ki haifi wannan ciki, to dole kuwa ki tanadi kayan wanka tare da duk wani abu da mai jego ke buƙata. Gashi kuma ba kya sana'ar komai, anya kuwa Abiya ba za ki canza shawara ba? Kin ga baki da kowa a duniya, kuma a ce kin haifi cikin da ya zama na rikici? Gaskiya Abiya, ina mai ƙara shawartar ki a matsayina na uwarki, da za ki zub da shi, da kin samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Kin Ki duba yadda kika rame saboda tsabar tunani, in ji Hajiya Tabawa. Abiya ta yi shiru tana sauraron uwar ɗakinta na bayani, ta ci gaba da cewa, na yi na yi ki fara sai da ko da abincin sayarwa ne don samun na kashewa, amma kin ki. Ni ban san ina kika dosa da rayuwarki ba, kin ka ni ba mai zama bace, kullum ina hanyar tafiya, shi yasa nake jiya miki irin wasu abubuwan. Abiya ta ce, "Mama, wallahi tallahi wannan cikin namijina ne, kuma ke ma kin san haka, to menene dalilin da zan rabu da shi?" Uwar yara ta ce da Abiya, "Saboda ya zama na rigima, shi mijinki ya ƙi amincewa da shi, to sai ki gaya min, yayin da yake ke kuma kika so, ya zama me kenan? Tunda akwai zargi, shi yasa tun wuri na so ki rabu da shi kowa ya huta, domin ba na son abin da zai bata miki suna ko kaskantar da mutuncinki a rayuwa da zai kai ki ga rasa mijin aure. To amma tunda kin ji kin gani kuma za ki iya, bismillah, ga fili ga mai doki, mu dai 'yan kallo ne." Ka ji uwar banza, wato Hajiya Tabawa. Wani lokaci Hajiya Tabawa ta shirya yin tafiya, sai ta umarci Abiya da ta koma gidan Anti Sisi har zuwa lokacin dawowarta, saboda tsangwamarta da ake yi a ciki da wajen gidan Hajiya Tabawar. Kwanan Abiya 3 a gidan Anti Sisi da ke unguwar Badawa, sai Munirat ta dawo daga makaranta. Munirat 'yar gidan Anti Sisi ce wacce ta dawo bayan ta kammala karatunta na sakandare a garin Jos. Ko da yake ba su san juna da Abiya ba, amma cikin kankanin lokaci suka barke da hira. Munirat budurwa ce 'yar shekaru 17 da haihuwa, ta yi girma Abiya da kaɗan, amma hakan bai hana sun zama ƙawaye ba. Munirat na sha'awar saƙa tun tana ƙarama, sai dai bata samu goyon baya daga wurin mahaifiyarta ba Anti Sisi, wacce a lokacin ta tattara hankalinta wajen ganin 'yarta ta yi karatu. Bayan ta kammala karatu ta dawo, sai tunaninta na koyon saƙa ma ya dawo, musamman da ta haɗu da Abiya, baya da wasu mata da suke saƙa a gidan. Sai Anti Sisi ta saiwa 'yarta injin saƙa don cikawa Munirat wannan buri nata. Satin Abiya ɗaya a gidan Anti Sisi, inda ta fahimci ba su da isassun kayan aiki, ga kuma hannun ƙawarta Munirat bai gama faɗawa ba, amma ta fahimci yadda Munirat ke son saƙa ba shi misaltuwa. Don haka ta bata shawarar sayan kayan aiki. Washe gari kuwa da safe Munirat ta ce da Abiya, "Ki shirya mu je kasuwa sayayya, na samu kuɗi a wurin mama." Abiya ta yi farin ciki sosai, zuwa ƙarfe 10 suka cancaɗa kwalliya suka nufi kasuwa. Ba su dawo ba sai da azahar, inda suka iso tare da ɗan tagzi wanda ya laudo musu kaya iri-iri, kala-kala da suka shafi dangin saƙa, kasancewar Abiya ta san komai akan harkar. Bayan kwana 2, Abiya ta saƙa wata suwaita, wato rigar sanyi mai kyan gaske, ta baiwa Abdulwasiu kanin Munirat. Ranar farko da ya je makaranta da wannan suwaita sanye a jikinsa, sai yara da dama suka nuna sha'awarsu gare ta. Da Abdulwasiu ya dawo gida, nan da nan ya sanar da Abiya abin da ake ciki, sai ta ƙara saƙa irinsu guda biyar, ta ninke su cikin leda ta bashi ya tafi da su makaranta, inda ya baiwa abokansa tare da sanar da su farashinsu. Bayan an tashi, kowannensu ya nufi gida da rigar suwaitar don nuna wa iyayensa su sai masa. Ko da Munirat ta ga tunanin Abiya ya yi kyau saboda sun fara samun kuɗin shiga, sai ta ƙara bata muhimmanci da daraja bisa wannan baiwar da Allah ya hore mata. Cikin ƙanƙanin lokacin Munira ta ga kasuwa ta buɗe musu, daga ko'ina sai zuwa ake yi. Akwai wasu hulunan yara da Abiya ke sakawa mai ɗauke da sunayen mutane wanda ya ɗauke hankalin jama'a da dama a halin yanzu. Sun saka irin ta kala-kala fiye da 100, amma har yanzu neman ta ake yi. A hankali a hankali gidan Anti Sisi ya fara zama kamar kasuwa saboda taruwar jama'a, musamman 'yan sari. Tun farkon zuwan Abiya ta sanar da su halin da take ciki na batun cikinta, kuma dukkansu suka bata goyon baya tare da ƙarfin gwiwa na cewa ta ci gaba da kulawa da shi har Allah ya sauke ta lafiya. Ranar da aka fara auna cikin Abiya, sai da Anti Sisi ta yi mamaki jin an ce cikin Abiya na da wata 6, gashi kuma ba kowa bane zai iya lura da ma tana da cikin ba. Ita kanta Abiya ta yi mamaki ganin fitowarta daga gidan miji bai fi wata 3 ba, ashe ta ɓata ne a lissafin wata. Kusan duk bayan kwana 3 zuwa 4, Abiya kan nemi wayar Anti Aziza ta wayar Munirat, amma har yanzu babu labari. Haka ta ci gaba da rayuwa a gidan Anti Sisi, tana koyar da yara mata yadda ake saka abubuwa na ban mamaki da suka haɗa da safuna, kayan sanyi, huluna da kuma tawul na yara da manya da sauransu. To wannan kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa, Alhaji Adamu kawun 'yar amana yana zaune cikin falonsa suna hira da likitansa wanda ya zo duba lafiyar matarsa sakamakon irin mugun halin da ta tsinci kanta. Likita ya bata magunguna masu ɗauke da sinadarai waɗanda ke sa mutum barci mai nauyi don samun isasshen hutu. Rashin lafiyar Habiba ya sa Alhaji Adamu rage tafiye-tafiye don gudanar da harkokin kasuwancinsa. Bayan wani lokaci da ta samu sauƙi inda ta dawo hayyacinta, sai ya nufi Yola domin gudanar da kasuwancinsa. Da ya gama ya wuce Jalingo gaishe da Hajiya Jummai, kasancewar ya jima rabansa da ita, shi yasa ya yanke shawarar kai mata ziyara.
Hajiya Jummai ta ji daɗin ganinsa tare da kuma jin daɗin kalamansa da suke ƙarfafa mata gwiwa. Ya ba ta wasu addu'o'i a rubuce da za ta ringa yi na sallolin dare tare da tasbihi. Kana jin labarin Shatu kuwa? Hajiya Jummai ta tambaye shi. Alhaji Adamu ya ce da ita, na jima rabona da ita tun wata rana da ta zo Gombe musamman gaishe ni bani da lafiya, kusan shekara guda kenan. Hajiya Jummai ta ce, gaskiya matar nan 'yar halakce, tana da zumunci sosai, wallahi ta zo min kimanin watanni 2 da suka wuce, sun kawo ziyara ita da mijinta har suka kawo min tsarabar dankali. Yaya ta yi har ta gane gidanki? Alhaji Adamu ya tambaye ta. Ta ce da shi, wallahi kawai ina zaune na ji sallama, da farko ban gane ta ba har na ji kunya, sai da ta zauna muka gaisa sannan na gane ta. Jin kaɗan Alhaji Adamu ya yi sallama da babar Abiya wato Hajiya Jummai ya juyo ya dawo gida Gombe. Bayan kimanin watanni 3, ranar wata Juma'a da asuba, Abiya ta haifi ‘yarta mace cikin ƙoshin lafiya a lokacin shekarunta 16 da watanni. Allah ya nufe ta da samun jaririyarta mace wata ta jima tana son gani. Haihuwar Abiya ta baiwa mutanen gidan Anti Sisi mamaki da al'ajabi tun daga naƙudar har zuwa fitowar jaririyar. Babu wanda ya san halin da take ciki sai Munirat wacce suke kwance ɗaki ɗaya. Ko da ta fahimci halin da Abiya ke ciki, da wuri ta nufi ɗakin mahaifiyarta domin ta sanar da ita. Da isowarsu suka iske Abiya ta haifi ‘yarta mace cikin ƙoshin lafiya. Allah sarkin sarauta, jalla gwani, gatan kowa. Da wuri Anti Sisi ta tura gidan Hajiya ta Bawa don a sanar da su Abiya ta haihu, amma aka yi rashin sa'a uwar yara ba ta gari. Hakanan dai Anti Sisi da Munira suka ci gaba da ɗawainiya da Abiya wajen ba ta cikakkiyar kulawar da take buƙata. Duk wanda Allah ya bashi ikon sanin mijin Abiya, Alhaji Babu Sanda wato Almakashi, kuma ya dubi jaririyar Abiya sosai, to kuwa zai san cewa lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce rana ba ta ƙarya, domin ko kamannin su iri ɗaya ne, ido, hanci, baki, kai har ma da gaɓoɓin jikinsu na gajarta duk iri ɗaya ne da jaririyar. Amma duk da haka ya ce ba da shi ake zancen ba, su je can su samu mai yanka mata ragon suna. Haka aka yi suna a gidan Anti Sisi, kasancewar Hajiya ta Bawa bata nan, amma yaranta sun kawo kayan suna. Ranar da aka yi suna kowa ya watse a gidan Anti Sisi, misalin ƙarfe 8 na dare suna hira a ɗaki. Abiya na bawa Munirar labarin Anti Aziza da irin ƙaunar da take mata lokacin da suke tare. Gashi har na yi suna bata sani ba, fiye da wata 6 nake neman wayarta amma ban samu ba. Ban sani ba ko ta canza layi. Suka ci gaba da labarin hirarsu har ƙarfe 12 inda Abiya ta yi barci tare da ‘yarta, Munirat kuma ta ci gaba da karatunta. Ranar wata Asabar da safe, misalin ƙarfe 7:30, Munirat ta yi wanka ta nufi inda za ta rubuta jarabawar ta ta shiga jami'a, wato JAMB. Misalin ƙarfe 1 saura ta gama rubuta jarabawar, bayan ta gama sun fito ne, buɗe wayar take da wuya sai ta ga wani saƙo ya faɗo a rubuce kamar haka. I called twice but could not reach you. Please call back. Munirat ba ta yi mamaki ba domin ta fahimci ba shakka matar da Abiya ke labarinta ne. Abin da ya faru kuwa shine daren jiya Abiya na barci sai Munira ta ƙara gwada lambar Hajiya Aziza kuma ta ji ta shiga amma ba a ɗauka ba kasancewar dare yayi a lokacin. Ita kuma ta manta bata sanar da Abiya ba da safe kafin ta fito. Da isowar ta gida da wuri ta sanar da Abiya saƙon da Hajiya Aziza ta turo cewa ta kira har sau biyu ta ji wayar a rufe, amma don Allah a ƙara kiranta za ta bugu.
Komai duka mun bari ga Allah, don mun san za ya kau da illa. Mun kama salati da sallah, kawo sauƙi gare mu Allah.
To masu sauraro, a nan za mu dakata cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abbati Kore ya rubuta, ne kuma Ahmad Umar nake karantawa. Mu haɗu da ku a kashi na 7 na labarin domin jin yadda za ta kaya.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.